Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur, wanda marubuciya Mrs. MA ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sunkuyowa ne na zuba masa jollof ɗin taliya, sai ƙamshi take. Ajiye masa na yi a gabansa na miƙe don ɗauko masa ruwan da ban ɗauko ba. Ina ɗauko ruwan na ajiye na koma can gefe na zauna. Cin taliyar yake yana lumshe idanunsa, ba ƙaramin daɗi ta yi masa ba. Yana ci yana satar kallonta ta ƙasan idonsa. Shi mamaki ma yake yadda yarinya ƙarama irinta ta iya girki haka. Shi fa daga ran da ta fara masa girki ma zuwa yanzu yana jin a jikinsa ya ɗan ƙara ƙiba gaskiya. Knocking ƙofar gida muka ji ana yi, ɗan juyowa ne na kalle shi sharaf idanunmu suka haɗu da juna. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa saboda wani abu da na hango a kansa, wanda ya sa tsigar jikina tashi. Jin ana buga ƙofar da ɗan ƙarfi ya sa na miƙe don zuwa buɗewa. Ina buɗe ƙofar tun kan su shigo na ji muryar Inna tana faɗin, na ɗauka ai ko kuna cikin uwarɗaka ne kun rufe. ‘Yar gajeriyar dariya na yi jin muryar Inna saboda na san yau ko ba komai zan sha dariya. Matsa mata ne suka shigo ita da Bintu wacce ta sha kwalliya kamar wacce za ta zance. Ni dai ban tsaya ba na yi musu iso zuwa falon. Yana zaune a kan kujera yanzu da plate ɗin abincinsa a hannunsa, yana ci cikin nutsuwa. Zama Inna ta yi a kan kujera tana ciro goronta a ƙaton aljihun rigarta ta ɓalla ta sa a baki. Gaisawa suka yi da Inna inda ni ma na tsuguna na gaishe ta. Miƙewa na je kicin na haɗo musu ruwa da kwaf sannan na ɗauro plate guda biyu a kai da fork da za su ci abinci. Ina shigowa na sami Inna tana masa tsiyar cewa ya daina shigowa gunta tunda ya yi mata kishiya. Shi dai bai magana ba sai abincinsa da yake ci hankali kwance. Zama na gyara a ƙasa na ɗauki plate abincin na zuba ma Inna na miƙa mata. Karɓa ta yi tana faɗin a'a lallai Maryama kina ji da ni bara na sauko to. Gyara mata gun da za ta zauna ne ta sauko ta zauna ita ma ta tasa abincin a gaba tana ci. Sai gyaɗa kai take. Kallon Bintu ne da ta kame a kujera tana satar kallon Nur. Na ɗan haɗa gira sama da ƙasa na ce ga abinci ki zo ki ɗiba. Girgiza min kai ta yi kawai. Hakan ya sa na taɓe bakina na koma gefe na zauna ina kallon Inna da take cewa ‘yar nan wa ya koya miki girki haka mai ɗan karen daɗi. Ni dai murmushi kawai nake har ta gama ci na raka ta ta wanko hannunta. Muka dawo ɗakin. Zama Inna ta gyara ta ce ai na ce bari na zo na duba ku tunda ku na ji ku shiru ba ɗan leƙe ma. Ni dai ban yi magana ba sai shi ne a hankali ya ce Inna ina son mu shigo ne amma ba lokaci. Insha Allahu za mu shigo dai mu wuce gorinki. Taɓe baki ta tana ɓallar goronta ta ce oho muku dai. Amma a ce shiru sai kuma ta kalle ni tana mitsi-mitsi da idanunta ta ce ‘yar nan ba dai haka kike zaunar masa a gida da hijab ba kamar ba wayayyiya ba. Da sauri Nur ya ƙara gyara zamansa yana binta da kallon ƙasan ido. A ransa addu'a yake Allah ya sa Inna ta ce ta cire hijab ɗin ya ga shin abubuwan da gaske ne ko kuma dai. Kafin in yi magana Inna ta juya ta kalle sa ta ce mai babban suna in ce dai ba haka take zamar ma a gida da wannan abun ba kullum. Sunkuyar da kai ne ban san lokacin da na ce ba da shi nake zama ba fa Inna. Da aka buga gida ne na je da aka buga gida ne na sa na je buɗewa. Zaro idanunsa waje ya yi cikin mamakin ƙaryar da ta sharara. A ransa yana jan tsakin damar da ta kuɓuce masa shi dai gaskiya ya so ta cire hijab ɗin nan ya ga abin da yake muradin gani. A to har na ji sa'ida. Na ɗauka ai haka kike zamar masa in ce amma dai kina wasa da damarki. Wannan zankaɗeɗen saurayi haka ai mata farautarsa suke. Ni dai ban kuma cewa komai ba har Inna ta gama bani 'yan shawarwarinta da ɗan dabarun damƙe miji a hannu. Ina jin ta kawai ba don zan yi amfani da su ba. Sai wajen 10 muka raka su ƙofar gida suka tafi. Ɗan kallo na yi bayan sun tafi a gajarce ya ce sai da safe ya wuce. Ni dai bin sa ne da kallo ina mamakin abubuwansa kamar wani basarake. Dada ce tsaye a compound ɗin gidan daga ita sai riga burgujejiya wacce da kaɗan ta wuce gwiwarta. Ga underskirt ɗinta har yana ƙoƙarin jan ƙasa. Ta ci ɗamara da ɗankwalinsa.
Kan nan nata yana sanye da hula, cikin bala'in da ke cinta ta yi bal da zaninta da ya faɗi. Ta buga ƙirji ta ce, na ce miki kin ci uwarki Suwaiba, shegiyar 'yar gidan masu saida ƙullun koko. Da sauri Abba ya zo zai mata magana ta ɗaga masa hannu cikin masifa ta ce, in ka matso nan zan ma abin da ban taɓa ma ba Muhammadu. Da sauri ya ja ya tsaya jikinsa na rawa. Dan tun da suke da Dada bata taɓa kiran sunansa haka ba, sai dai ta ce Madu. Tun da kuwa ya ji ta kira shi haka, lallai ranta ya ɓaci da yawa. Ammi ce ta kalli Momi ta ce, ke kuwa Suwaiba, ki ba ta haƙuri mana tunda dai ke ce da laifi. Kuma Dada fa ba sa'arki ba ce, surukarki ce. Kar ki manta. Ɗaga ma Ammi hannu Momi ta yi ta ce, to munafuka. An faɗa miki kowa munafiki ne irin ki banza wacce ba ta da daraja a idon mijinta. Ta ya za ki yi daraja a idon wasu ma? Da sauri Ammi ta rintse idanunta tana jin wani kalar ɓacin rai yana taso mata. Tunda suke da Momi duk iya gorinta gare ta, amma bata taɓa mata zagin da ta ji ya dake ta irin wannan ba. Juyawa ta yi ta zuba wa Abba manyan idanunta da suka yi jazir lokaci ɗaya. Sai da gabansa ya faɗi, bai taɓa ganin abin da yake gani yanzu a idanun matarsa ba. Juyawa ta yi ta zo kusa da Dada. Ta ɗau zaninta ta ja hannunta har zuwa side ɗinta sannan ta juyo. Ta kamo hannun Saudat da Salma suka nufi ƙofar gidan. Da sauri Abba ya bi ta yana faɗin, Halima ina za ki haka? Momi ce ta ƙwala masa kira tana faɗin, darling ina za ka? Bari ta tafi mana. Ko tsayawa sauraron ta bai ba ya bi bayan Ammi da ɗan gudunsa. Ko tsayawa sauraron sa ba ta yi ba ta sa ƙafa za ta fita, ya ce in kika fita Halimatu a bakin aurenki. Ɗan tsayawa ta ta juyo tana kallon sa. Kallonsa tai tana girgiza kai in ranta ya yi dubu ya ɓaci. Cikin idonsa ta kalla ta ce, ina jiran takardata. Daga haka ta juya za ta sa ƙafarta kenan Dada ta ce, tsaya Halimatu. Lumshe idanunta ta yi tana ƙoƙarin maida hawayen da ke son zubo mata, don ba za ta yi kuka a gaban Momi da 'ya'yanta ba. Tana tsaye a gurin ita ba ta koma ba kuma ba ta fita ba, har Dada ta ƙaraso. Dafa ta tai ta ce, ke yanzu Halimatu duk wayonki ashe na banza da wofi ne? Sai ki tafi ki bar ma wata ƙatuwa gidanki kawai saboda ranki ya ɓaci, kuma har kina cewa a aiko miki da takardarki ko? Shiru Ammi ta kawai tana ƙara sunkuyar da kanta. Tabbas sai yanzu ita ma take ganin wautar da take shirin aikatawa. Duk wahalar da ta sha a shekarun baya ba ta tafi ba sai yanzu. Katse mata tunani Dada ta yi ta ce, koma ki shiga ɗakinki. In na ga wanda ya isa ya sa ki fita daga ɗakinki sai mutuwa don uban mutum. Ke ma ai har da laifinki da ba kya ramawa, kin ga yanzu sai ki zage kina ramawa kar a ɗauka tsoro kike ji. Janyo hannun Ammi Dada ta yi suka shiga part ɗinta tana ci gaba da ƙananun mita. Su Salma ma mara musu baya suka yi, Saudat na zagin Momi yadda ita kaɗai za ta ji. Bayan shigewarsu Momi ta matso kusa da Abba cikin masifa ta ce, amma Alhaji ka bani kunya wallahi. Yanzu dan za ta tafi shi ne har ka wani bi ta kana faɗin in ta fita a bakin aurenta? Don me yasa baka ce ka sake ta ba kawai? Kallon ta Abba ya yi cikin ido sannan ya ja tsaki ya ce, ina ruwanki da shiga lamarina da matata. Daga haka ya juya ya shige part ɗinsa shi ma. Zaro idanu Momi ta yi ta ɗaura hannayenta gaba ɗaya a kai ta ce, na shiga uku. Alhaji ya fara dawowa daidai. Cikin sati biyun da na yi a gidana, na yi shi ne cikin kewar gida sosai. Ga shi ba inda nake zuwa, koyaushe ina falo ina kallo ko wani karatu. Ni gaba ɗaya ma zaman shirin ya ishe ni wallahi. Ba abin da yake shiga tsakanina da mai gidan kuwa bayan gaisuwa. Miƙewa na yi na shiga kicin saboda lokacin ƙarfe 5 har ta yi, ga shi yana azumi yau. Kunu na fara damawa saboda ina da ƙullunsa a aje dama. Ina cikin feraye doya Haruna ya shigo ɗauke da sallama. Amsawa na yi na miƙe don ɗauko masa waken da zan yi ƙosai da shi. Miƙa masa na yi na ce ka yi sauri don Allah Haruna, ka ga mun yi yamma sosai. Cikin girmamawa ya ce to anty, ya juya ya fice. Kafin ya dawo har na ɗaura doyar da zan yi yam balls. Kafin magariba har na gama ƙosai da yam balls ɗin, ɗibar ma Haruna na yi na ba shi. Wanka na faɗa, ina cikin yi na ji an buɗe ƙofar gida an rufe.
Ban wani damu ba don na san Haruna ne saboda da mai gidan ne zan ji shigowarsa da mashin. Cikin gajiya ya shigo gidan, ga yunwa yana ji don azumin da yake yi. Shi kaɗai ya san dalilin da ya sa yake azumin nan. Kwana biyun nan gaba ɗaya wata masifaffiyar sha'awa ke damunsa, kuma ya san ba komai ba ne sai dalilin waɗannan abubuwan da suka fi ɗaga tunaninsa. Ƙofar banɗaki ya nufa kawai saboda a matse yake sosai, shi ya sa ma ko mashin ɗinsa bai shigo da shi ba. Na gama wanka kenan ina wanke fuskata da sabulu aka turo ƙofar banɗakin. Shaf na manta saboda tsabar sauri ban rufe ƙofar da key ba. Cikin tashin hankali na ɗago idanuna da ba su sauka a ko'ina ba sai a cikin idanun Muhammad Nur. Duk wata gajiya da ya shigo da ita neman ta ya rasa saboda arba da halittun wannan baiwar Allah. Cikin sauri na shiga gyara towel ɗin da ke jikina wanda bai rufe min duk abin da nake so ba. Iyakacinsa tsakiyar cinyata, ƙirjina kuwa iya rabinsa ne kawai ya rufe. Gashina da na wanke saboda kitson da nake so Sumu ta zo gobe ta min shi ya taimaka gun rufe min wani gu a ƙirjina. Saurin wanke fuskata ne saboda ina jin idanunsa na yawo a jikina. Bai san ya saki baki yana kallonta ba saboda arbar da ya yi da kallonta. Shi dai gani yake yi ko gizo idanunsa suke masa. Ai bai ƙara ruɗewa ba sai da idanunsa suka sauka. Cikin sauri na zo zan fita daga banɗakin, na manta ma da cewa na shigo da hijab ɗina. Santsi ne ya kwashe ni, ban san lokacin da na faɗa jikinsa ba ina sakin wani ihu. Saboda daidai lokacin da na faɗa jikinsa lokacin towel ɗin da ke jikina ya faɗi a ƙasan banɗakin. Rungume shi ne da ƙarfi ina ƙoƙarin kare jikina. Sai ɗago hannuna nake ina rufe masa ido wai don kar ya kalle ni. Inna lillahi. Abin da yake faɗi kawai shi kaɗai ya san abin da yake ji a jikinsa. Shi dai kawai ya shiga uku, abin da yake faɗa kenan a hankali. Bai san lokacin da ya ɗaura hannunsa a kan ƙugunta ba, wanda hakan
Da sauri ya rungumo ta yana faɗin, na shiga uku Ummina. Zaune take a ɗakinta tana cin gyaɗar da Malam Bashari ya siyo mata. Kwanansa 3 da dawowa, tun da ya dawo ya ga yadda ta yi baƙi ta lalace, ya ja wa su uwar masu gida kunne a kanta. Shi ne yake ɗan siyo mata abubuwan kwaɗayi tana ci, yanzu wannan gyaɗar ma shi ya siyo mata. Tana cikin ci ya shigo hannunsa riƙe da baƙar ledar da ya siyo mata tsire na 200. Ganin shigowarsa ya sa ta nutsu saboda ba za ta manta dukan da ya mata ranar da ya dawo ba. Ta yi masa rashin kunya a tsakar gida ya mata duka da bel ɗinsa kuma ya wuce ya bar ta a gun. Tun daga lokacin ta shiga hankalinta take girmama shi. Zama ya gefenta yana shafo fuskarta ya ce, amarya ga ni na zo. Zo ki bani hakkina, kin san gobe da asuba zan tafi ko? Kallonsa tai tana wasa da hannayenta gabanta na faɗuwa. Tuna azabar da ta sha a hannunsa amma ba ta da yadda za ta yi. Ta san in ba ta je ba ma tabbas zai karɓa ta dole. Hakan ya sa ta miƙe ta nufi gurinsa. Jikinta na rawa. Cikin damuwa Umma ta kalli Gwaggo Amina ta ce, wallahi hankalina duk a tashe yake Amina. Gaba ɗaya ji nake kamar Walida na cikin wani mugun hali. Duk hankalina ya kasa kwanciya. Cire tagumin da ta yi Gwaggo Amina ta ce, ba kin ce sun tafi Dubai ba? Kuma ta ce miki ba lallai ta same ki a waya ba. Amina ke dai bari. Duk da haka jikina na ban tana cikin mugun hali wallahi. Ko abincin kirki ba na iya ci tun da yarinyar nan ta tafi wallahi. Ni dai na fara tunanin ko Hadiza ce ta yi min asiri ne na kasa kwantar da hankalina. Nan suka zauna suna ta tattaunawa a kan lamari, wanda suka tsayar cewa mamanmu ce ta yi mata asiri. Cikin dauriya da ya aro yake ƙoƙarin raba jikinsa da nata, a ransa yana gode wa Allah da ya sa sai da aka kira sallah sannan ya shigo gidan. Da azuminsa ya karye ko tantama babu. Ɗago ta yake ƙoƙarin yi amma ta maƙale a jikinsa tana kuka. Hakan ya sa ya aro dauriya ya ce, ke malama ɗaga ni mana, kin wani maƙale ni kamar cinnaka. Cikin kuka da shagwaɓar da ban san yaushe na iya ba na ce, ni wallahi ba zan sake ka ba bayan ba kaya a jikina salon ka kalle ni. Saura kaɗan ya sume jin shagwaɓar da ta yi masa, amma
Hakan ya daure yana tuna wa kansa kar ya ba da maza. Mana shi ne fa ya ce me zan kalla to a jikin naki ƙwaila kawai ɗaga ni ni. Ɗan da kukan da nake yi na jin ya ce min wai ƙwaila. Lallai ma mutumin nan amma ko me zai yi ba zan sake shi ba wallahi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.